Ƙungiyar Real Madrid za ta gana da Kylian Mbappe. PSG tana buƙatar ɗaukar Rashford da ƙungiyar Manchester United. Real Madrid ta yanke hukuncin ɗaukan Kylian Mbappe a bazaran nan, a maimakon haka kuma ta shirya tattaunawa da shi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana neman ɗaukan ɗan wasan Manchester United ɗin nan wato Marcus Rashford ko kuma da Randal Kolo Muani na Eintracht Frankfurt a bazaran nan. Tottenham ta karɓi sabon tayin da Bayern Munich ta yi akan siyan ɗan wasan nan nata na gaba wato Harry Kane. Duk da sha'awar Hugo Lloris na barin Tottenham a kyauta, shugaban ƙungiyar wato Daniel Levy ya shirya yi masa ƙarin kuɗi domin ya zauna a ƙungiyar, wanda ƙungiyar PSG ke zawarcin ɗan wasan. Wolfsburg sun yi gargaɗin cewa a shirye suke da suka bar ɗan wasan bayan nan wato Micky van de Ven idan har Spurs ɗin bata biya fam miliyan 40 a kansa ba. Juventus za ta buƙaci euro miliyan 25 akan Romelu Lukaku daga Chelsea a musayar ɗan wasan gaban na Dusan Vlahovic. Manchester United da kuma Newcastle suna buƙatar ɗan wasan nan na Monaco wato Axel Disasi, amma kuma dai har yanzu ba kai wani tayi akan ɗan wasan ba. An shirya wani zagayen tattaunawa tsakanin Manchester City da kuma RB Leipzig akan ɗan wasan da na baya wato Josko Gvardiol bayan tattaunawa da aka yi. Juventus na shirin rage farashin ɗan wasan gefen nan wato Federico Chiesa daga euro miliyan 60 zuwa euro miliyan 50, a da Liverpool da kuma Newcastle suke nuna zawarcinsu akan ɗan wasan. Ƙungiyar Arsenal ta sake sabunta zawarcinta akan ɗan wasan Real Valladolid ɗin nan wato Ivan Fresneda, wanda a halin yanzu dai kuɗin da ake nema akan ɗan wasan shine euro miliyan 20, amma kuma dole ƙungiyar ta yi fatali da gogayya da Barcelona domin samun sayan ɗan wasan. Bayern Munich ta gabatar da tayi na biyu akan ɗan wasan na Harry Kane na euro miliyan 80, duk da cewa Tottenham ta dage akan cewa ba ta buƙatar sayar da ɗan wasan. Kyaftin ɗin na Ingila yana da sauran shekara ɗaya kacal, a yayin da Spurs ɗin kuma take da ƙwarin gwiwar ci gaba da riƙe ɗan wasan, kuma da ne suka karɓi tayi na miliyan 70 akan ɗan wasan daga zakarin Jamus a farkon bazaran nan. To da ba ta shirya sayar da ɗan wasan nata na gaba ba. Jaridar 90 Minutes ta bayyana cewa babu wani tsayayyen farashi da shugabannin ƙungiyar suka yanke akan ɗan wasan wanda Bayern Munich ke neman ɗaukar sa. Tsohon kocin Chelsea wato Thomas Tuchel yana son Harry Kane ya jagoranci ƙungiyar, inda kuma ke fatan samun yarjejeniya tsakaninsa da shi. Duk da haka Spurs ɗin ta ki ci gaba da zama a ci gaba tattaunawa akan ɗan wasan. Dan wasan mai shekara 29 ya taka rawar gani a kakar shekarar 2022 zuwa shekarar 2023, inda ya zira kwallaye 30 a yayin da ƙungiyar ta ta kare a mataki na 8. Manyan ƙungiyoyin Turai a halin yanzu wanda suka da Manchester United da kuma Real Madrid da Paris Saint-Germain daga su nuna bukatarsu akan ɗaukan dan wasan. Sabon koci wato Ange Postecoglou yana fatan ci gaba da zama da ɗan wasan a ƙungiyar a kakar shekarar 2023 zuwa shekarar 2024.